Kaga duk mutum da cewa a'a bai yarda da akwai Allah ba wanda ya hayi duniya, ashe waɗanda daga cewa su ƴan tabi'a ne, akwai c'est la nature qui se transforme, da ƴan almulhidin wanda suke cewa babu Allah, irin ƴan communism, an gane ko, wanda ke cewa la ilaha, babu wani abin bauta, babu Allah, wal kaunu madda, duk abin da ka gani shi yayi kanshi, wannan ƙarya ce. Na fata ana fahimta ta. Akwai wanda ya inkarin rububiyya bayan Fir'auna, shine wanda ya tattauna da Annabi Ibrahim, sarkin da suke ce mami Namaruzu. To amma dai babu nassin da ni gani wanda ya tabbatar da sunan shi Namaruzu, amma dai akwai wanda ya tattauna da Annabi Ibrahim mai mulki. Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin ko lasihrun mubin. Sace inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Kaga nan inna rabbakum yana nuna cewa lalle Ubangijinku. Kaga idan Allah ko shi kadai yake banta da rububiyya, kidan shi kadai ya cancanta aimi a bauta masa subhanahu wata'ala. Ina fata ana fahimta ta. To kaga ya cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idnihi ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. Kaga wannan ayyukan tauhidi ne ake karantarwa. To dan haka salo daban-daban ne alqur'ani yake ɗauka. Ibnu Ashur ya ce wa hadhihi aljumla, wannan jumla tunazzalu, a'a tatanazzalu listidlal liqawlihi, ma'ana tana matsayi shine tatanazzalu, kamar za a ɗauke ta a matsayin kafa hujja da inda Allah ce maulahumul haqq, Allah shine majibincin lamarin su na gaskiya, ba wai mi ba, ba wai gumakan su ba. Sai ya ce to ko li'annaha, domin wannan ayar qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard burhanun, hujja ce ala annahu almustahiqqu lil wilaya, cewa Allah shine ya cancanta ya tsanto mi majibincin lamari, tunda in shi yake arzita su, shi Allah shi ya mallaki ji, shi ya mallaki gani, shi yake fitar da mai rai daga matacce, ya fitar da matacce daga cikin mai rai, shi yake tafiyar da al'amura. Sun yadda da haka, to kenan shine majibincin lamarin su, ba bi ba, ba gumakan su ba. Mun gane wannan da kyau. To kaji munasaba, amma in ji Ibnu Ashur, in ka yarda ka karɓa, in kuma baka yarda ba ka aji, manti dole ne. Kawai haka nan ba ne, tun da ƙur'ani ma ba kowa yarda da shi ba. To da haka ka bata makanka lokaci wani ban yarda ba, a'a ba a ce dole na ba sai ka yarda. Kai ne ka san da zaka haɗu da Allah. Eh, ka shirya ma haɗuwarka da Allah, ko ka yarda ko baka yarda ba za ku haɗu da Allah. Mutane sai ku bata mutane lokaci, Allah ya kyauta. To sai mu dawo zuwa ga tafsir na Jalalaini, mu ga shi ɗaiɗaikun kalimomi abin da ya kawo. Wani lokaci in akwai buƙatar a ƙara da wata bayani, da wani bayani, ana iya ƙara shi in ya shafi balaga ta Alƙur'ani. Yake cewa ƙul, ka ce, mai Jalalaini ya ce lahum, gare su. Mun jiya da kyau kenan a gaya musu, wanda mun sha faɗa, in ka ga Ƙur'ani ya ce ƙul, yana nuna muhimmancin wannan maganar, wato ko ku a'a saboda wata magana ce ta daban shi sa aka fara da ƙul, don shi asalin ƙur'anin gaba ɗaya an ce a isar da saƙon Allah ne. Kenan tun daga faƙara hannasi, muna ji da kyau, ko mu ce tun daga Fatiha hannasi, an gane ko, to duk ƙul tana karantar da su. Qul alhamdulillahi rabbil alamin ina min aljannati wan nasi. Ai wannan an umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isar da alqur'ani, saƙon Allah ko? To ai alqur'ani shine saƙon Allah. To tun daga farko an ce ya isar duk qur'anin, ko ba a kawo qul ba, ko wace aya kana iya kaddara mata qul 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 qul. Amma kaddarawa ne ce ban cewa ka ƙara ba.
Eh, saboda akwai masu san sai ya haɗu magana ce an ce kaza, an ce kaza, shi dai a ce dai an ce kaza. To qul lahum, kace da su, man yarzuqukum minas sama'i, wane ne yake arzita ku? Yarzuqukum, intabe, yake arzita ku minas sama'i, daga sama. Min wagga inji wato mai ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun as-saminul halabi ya ce kana iya ɗaukar ta min wadda take libtida'il ghaya. Wa yake arzita ku minas sama'i, ai ibtida'an minas sama'i, daga sama. Yace waɗansu malamai suka ce a'a, wagga min ana iya ɗaukar ta littab'idi, tana nufin sashi kenan. Wasu malamai kuma sun ce a'a, li bayanil jinsi, an gane ko, tana nufin bayanil jinsi. Kaga min in baka san ko ma'ana nawa take ɗauka ba, wanga bayanin duk da aka ba za ka gane wani abu. In an ce min littab'idi wadda take nuna sashi, kamar yadda Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, sai ce mi minhum man kallama Allah, ay ba'dhum kallamahu Allah. Ita ko in an ka ce min libayanil jinsi, haka ne ko ba haka ba? Ita ko tana nuna dukkan abin da ya biyo bayan ta ya shiga ciki. Fajtanibur rijisa min al-awthani, ku nisanci kazamta min al-awthani, baka cewa daga gumaka, a gumaka ake nufi, dan babu gumkin da bauta mishi yake ya halatta. Ba sani ko mun fahimta ba. To don haka kai hattara, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sace mi minan nabiyina, waɗanda Allah ya ma ni'ima, minan nabiyina, sai ka ce mi a in ka ce daga annaba kenan kana nufin sashen annaba wuta zai shiga, sai ka ce su ne annabawa, li bayanil jinsi a sunanta. Ka koma alal aqalla cikin littafin Mughnil Labib an kutubil a'arib libni Hisham al Ansari, sai ka ga min ko ma'ana nawa take ɗauka. Kisa in duk harafi ya zo ka san ma'ana nawa yake ɗauka cikin Qur'ani, kuma wace ma'ana ake nufi a nan. To sai ce waɗansu malamai sun ce min libtida'il ghaya ce, kenan minas sama'i ibtida'an minas sama. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce li bayanil jinsi minas sama'i, ya ce to da waɗanda sun ce littab'idi da waɗanda sun ce li bayanil jinsi, ya ce to nan fassara ba ta yi sai an kaddara wani abu. Kenan sai ka ce minas sama'i ay min, wato minas sama'i wal ardi, ay min ahli sama'i wal ard. Wa yake arzita ku daga cikin halittun sammai da ƙasa? Ai Allah subhanahu wata'ala ne. Ko duk halittun sammai da ƙasai wa yake arzita su? Allah. Sai dai arzitawa ta bambanta. Mu muna cin abinci, mala'iku ba sa cin abinci, sai zamanto abin da suke rayuwa da shi wa yake ba su shi? Allah. To kaji abin da aka nushi. Kai ko in ka taho da nan sai ka yi abin da ka ga dama. Minas sama'i, daga sama, in ana nufin mutane, an gane ko, in an ce kenan littabi'idi ana nufin sashen halittu, shi yasa mai Jalalain ya ce bil matsari, da ruwa, an gane ko. To amma in an ce minas sama'i ya zamanto li bayanil jinsi ne, ma'ana dukkan halittun da ke cikin sammai da kasai, in tabe nan sai ta zamanto al jinsiya ce, ba sama guda ake nufi ba, an gane ko. Domin in ta shahi halittun da ke rayuwa a cikin sammai da kasai, kenan sai ya zamanto al jinsi samawati ake nufi, domin ba sama guda akwai ba. Muna ganewa? Sai ya zamanto nan ba sama da ake nufi, amma in mutane ake nufi, ruwa yana zuwa ne daga sama mi sama tamu. Ina fata an fince ni. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ko ka ɗauki a'a mutane ake nufi, amma minas sama'i daga sammai gaba ɗaya ake nufi. Dalili kuma saboda akwai nassoshin da suke nuna ruwa asalinsu daga ƙarƙashin al'arshi suka fito. Kenan sai zaman to minas sama'i asalin ruwan ya taso ne daga ƙarƙashin al'arshi har ya kawo sama ta duniya, har ya sabko zuwa gare mu. Mun gane wannan da kyau. Minas sama'i daga sammai wa yake arzita ku, wal ardi da ƙasai, bin nabati, sai ka ce wal ardi da ƙasa, bin nabati da mi da tsiro ku mutane. Amma in mun ci halittun da suke cikin sammai da ƙasai, to nan wannan fassara ta bil matsari ba ta isa, wal ardi ba ta isa, domin sammai guda na bakwai gare mu, ƙasai guda nawa? Bakwai. Waɗansu halittun can cikin ƙarƙashin ƙasa ne suke rayuwa, kuma ba abincin da muke ci ba suke ci. Sai ya zama tona a'a yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake arzita dukkan halittun da ke rayuwa cikin sammai da ƙasai? Shikenan Allah subhanahu wataala yake arzita su.
Ina fata an fahimci wannan. Kenan sai zaman to bil matsari matsayin misali ne kawai in an ɗauki dukkan halittun da suke cikin sammai da ƙasai. Yace amman yamliku sam'a, wane ne ya mallaki ji ko? Yace bi ma'anal asma', ana nuhin jam'i ne na ji, domin maimakon a ce sam'un asma'un ba shine jam'i ba, amma duk qur'ani babu inda Allah ce al asma'u da ainu, domin al asma'u da hamza jam'i ne na ismun, haka ne ko ba haka ba? To asma'u da ainun ji, to ji daban-daban, domin da Hausa ma ji dai mufrad ne, ba a cewa jiyoyi, an gane ko? Ba a cewa haka da Hausa. To ban san jam'in shi ba dai, ko akwai masu faɗa, ni dai ban sani ba. Eh, to ya ce bi ma'anar asma, wane ne yake mallakar ji? To sai ce bi ma'anar asma, saboda qur'ani wani lokaci waɗansu kalimomin amfani guda yake musu, baya canza su. Kaga a larabci akwai asma'u, amma saboda jam'i yana da nauyi, asma' da as-sam' wanne ne fi saukin faɗa? Al'udulul qur'ani sai amfani da duk inda kaga sam'u cikin qur'ani, ni dai iya sani na fa ban taba jin asma'u cikin qur'ani ba da ainun, babu. Duk inda ka diba sai ka iske shi matsayin mi, matsayin mufrad yake zuwa, amma muradu bihi al-jam'. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Ko haka nan ba ne? Allah ce ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard wama kana lahum min dunillahi min awliya yudha'afu lahum al'adhab ma kanu yastati'una as-sam'a wama kanu yubsirun. As-sam' duk cikin Qur'ani haka yake. Akwai bayanai masu yawa mu iya tsaya mu gabatar da su yanzu. Yace ai khalaqaha, amin wa iyyakum. Yace kenan abin da ake nuhi man yamliku sam'a ai khalaqaha, wa la halicimi ji, ma'ana wa ya halicci kunnan da muke ji da su. To wannan fassara ce ya gabatar, amma kuma ba wai jin ɗai ba, a'a, ba wai halittar kunnan ba, hatta da jin ko kana da kunnai sai Allah ya so ka ji kake shi. Ba sa ko fahimta ba. Kenan ko ka fassara shi da halitta, ko kuma ka ce a'a da halittar da kuma yarda a ji, don akwai kurma wanda baya ji, ko ba haka nan ba ne? Kaga yana da kunnan amma jin baya yi. Da halittar da yarda a ji duk sai da yarda Allah subhanahu wataala. Yace wal absara, da kuma gannai, jam'i na gani kenan, wa yake mallakar ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, wane ne yake fitar da al hayya mai rai min al mayyiti daga matacce? Intabe, kaga al hayyi mufrad ne, mutum guda ko abu mai rai ɗaya, ba dole ba sai mu ce mutum ɗaya. Al mayyit matacce. To amma ai kuma ba wai matacce guda ne Allah yake fitarwa cikin mai rai ba, duk abin da ke da rai Allah ne yake fitar da shi cikin matacce. Duk abin da ke matacce wanda Allah ya fitar da shi mai rai, kenan al sai ka ɗauke ta jinsiya. Kenan wa man yukhriju jinsal hayy min jinsil mayyiti, wane ne yake fitar da jinsin abu mai rai daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, wane ne yake fitar da al mayyita matacce min al hayy daga mai rai? Wa man yudabbiru al'amra, wane ne yake tafiyar da al'amura? Na al'amur ana nufin mi guda, ba a ce al'umuru ba, amma na abin da ake nufi wa man yudabbiru al'amra wa man yudabbiru al'umura, dan babu wani al'amari face wanda ba Allah ne ke gudanar da shi ba. Yas'aluhu man fis samawati wal ard, tace mi kullu yawmin huwa fi sha'an wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Komi da Allah ne yake tafiya. Dan haka nan wa man yudabbiru al-amra ba ana nufin al'amari guda ba, a'a, wa man yudabbiru al-umura ake nufi, wa yake tafiyar da al'amura bainal khalaiqi, tsakanin halittu gaba ɗaya, in ji mai Jalalaini. A nan kafin mu wuce akwai wani littafi sunansa Min Balagatil Qur'an na Ahmad, Dr. Ahmad Ahmad Badawi. An gane ko? Yayi littafi Min Balagatil Qur'an, ma'ana daga cikin balaga ta Alqur'ani, kaga yayi ladabi. Ka duba wato tun daga safha ta 134 har zuwa wato safha ta 134 har zuwa safha ta 144 ya kawo yadda Alqur'ani yake amfani da wawun. Kun san muna in an ka zo an ka ce karatu, sai ka ji mutum ya ce a'a, wawun shikenan harful atfi, an tafi. Haka ne ko ba haka ba? Ha, wallahi ba kare ba. Wawun da kake gani, akwai wani mutum da ya rubuta doktora a cikin wawun. To nan ban so in yi dogon bayani, dan misalai ne zan baka. Ita wawun da kake gani, mun san tufidul atf wala tufidu tartib wala tarahi. In an kawo wawun tana nuna an hada, amma ba ta nuhin wanda ya zo farko shine ya zo farko, tana yawa shine ya zo ƙarshe. Sannan kuma ba ta nufin abin ya zo kai tsaye ko akwai jinkiri. Sabanin fa'un tufidul atfu ma'a tartibi wat ta'qibi. Ita fa'un tana nuna wanda ya zo farko shine fara zuwa, sannan na bayan shi, amma babu tazara mai yawa. Ita ko thumma tufidul atfu ma'a tartibi wat tarahi, kuma tana nufin akwai jinkiri. To yake cewa misali, ka dibi yadda Qur'ani yake amfani da wawun. Alwawu ba mun ce harful atfi ba ne, asalinta zaka ga uslubin da Qur'ani yake kawo ma wawun, an gane ko, shine cewa ma'ana saboda a nuna maka abubuwan haɗe suke, abubuwan suna da alaƙa. Ba sani ko mun fahimta ba, amma ba kai tsaye ne ake ganowar alaƙar ba, wani lokacin sai an tsaya an yi tunani. Abu da farko kenan. Abu kaga nan da ya ce qul man yamliku, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar. Kaga wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra. Ai tambayoyi ne jere daga ta tambaya zuwa ga wata tambaya zuwa ga wata tambaya. Kaga akwai alaka aiko. Wani lokaci kuma Qur'ani sai ya shafe ta, musamman cikin uslubul muhawara, kamar yadda ma Ibnu Ashir shi ma ya kawo wannan wawun. In ana muhawara galibi Qur'ani sai ya shafe ta. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bai ce wa qala inni a'lamu ma la ta'lamun ba. Sannan wani lokaci wawun idan aka kawo sai a shafe ta, kuma alhali kuma ya kamata a kawo ta. Kaga cikin suratu Abasa ko suratul A'ma da ya ce wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun, kaga sace wa wujuhun, an kawo ko ba kawo ba? Kaga musulmi ne da kafirai. Amma can cikin suratul Ghashiya da ya ce hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min ju'. Sace wujuhun yawma idhin na'ima, bai ce wa wujuhun yawma idhin na'ima ba. Wawun kenan. Sannan wawun ɗin nan tana da halaye, yana kawo ta lil muqabala, galibi wani lokaci ya kawo ta dan kishiyoyin juna. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, kaga waɗannan halayen ai kishiyoyin juna ne. Ba sani ko muna fahimta ta ba. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna, kaga ai kishiyoyin juna ne. To kadiba cikin wannan littafin da sauran littafan da sun kai bayanin balaga ta wawun, ni dai dan misali kawai ne baka. Allahumma amin. To fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce maka Allah ne, ma'ana in ka tambaye su za su ce maka Allah ne. Kenan asalin magana fasa yaquluna huwa Allah, asalin magana kenan, amma sai an ka shafe huwa, saboda mi? Saboda ba a buƙata, magana ce sananna, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, haka ne abin yake. Fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ban sani ko mun fahimta ba. Fasa yaquluna Allah a cikin Alqur'ani idan ka zo za ka samu wato guda huɗu ne. Dukkan inda kaga fasa yaquluna ma dabar guda huɗu ne a cikin Alqur'ani. Na farko fasa yaquluna Allah a nan. Na biyu fasa yaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma Allah ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu law kana khayran ma sabaquna ilay wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma a wuri na huɗu inda Allah subhanahu wataala ce sayaqulu al-mukhallafuna idan talaqtum ila maghanima lita'khudhuha dharuna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qabl fasayaquluna bal tahsudunana. Kaji sayaquluna fasayaquluna fasayaquluna da sayaquluna ɗin nan Guda huɗu ne zaka samu in dai sai yaquluna na an gane fa sai yaquluna nake zance. Abu na biyu shi kuma abin nan malaman da suke bayani kan fasa yaquluna, shi kuma sai yaquluna shi ma guda wato guda wuri guda huɗu za a same shi a cikin Alqur'ani. Sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, ko ba haka nan ba ne? Sai kuma sayaquluna guda uku da suke cikin Suratul Mu'minuna. Ina fata an fahimce ni, inda yake cewa qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sai mi sayaquluna lillah, ko ba haka nan ba ne? Qul afala tadhakkarun, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah, qul afala tadhakkarun, قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. كما هكذا بني. أما بند إمام أبو عمرو ابن العلا ده إمام يعقوب، رواية أبو عمرو ابن العلا البصري ده كما إمام يعقوب شيما البصري الحضرمي، su na biyu da na uku suna karanta fasa ya ƙuluna Allah, fasa sai ya ƙuluna Allah, sai ya ƙuluna Allah. Su ba su karanta sai ya ƙuluna lillah, sai ya ƙuluna lillah. Na farkon duka sai ya ƙuluna lillah. Ina fata an fahimce ni. Qul liman al-ardu wa man fiha, amma da qul man rabbus samawati da kuma qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in, jamhur sun karanta sa yaquluna lillah alal ma'na, domin an ce wato wane ne ubangijin kaza kenan, ma'ana wane ne ya mallake su. Su kuma sun maida akan yadda lafazin ya zo, sa yaquluna Allah, sa yaquluna Allah, da na biyu da na uku a cikin Suratul Mu'minun, qira'a ta Abu Amr ibn al-Ala da kuma Yaqub. Gakkaji wani ya zo ya karanta sa yaquluna Allah, kace kai kai sun kawo wani sabon Qur'ani. A'a, ka san ilmul qira'at, ya kamata kai hattara. To Allah ya gane da mu. Fasa yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Faqul afala tattaqun, kace to yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ko kuma afala tattaquna, ba za ku ji tsoron aikata shirka ba bayan shirka ta bayyana gare ku abu ce wanda ba ta da amfani, ko afala tattaquna na, ba za ku ji tsoron wuta ba don duk mai shirka wuta zai shiga, ko afala tattaquna al-ma'asi, shin ba za ku ji tsoron saba ma Allah ba tun daga shirka har zuwa ga sauran, saboda wanda yake yin wannan makoma shi ita ce wuta. Tattaquna sai shahi maf'ulun bihi, in ka zo sai ka kaddara duk abin da ya dace. Ba sani ko mun fahimta ba. In ka gada ba tun da bai ce afala tattaquna Allah ba, kenan zaka kaddara duk abin da yake munasib ne. Ba sani ko mun fahimta ba. Sai dai ka zabi wanda ya fi dacewa, domin a ce ba za ku ji tsoron Allah ba shi ya fi dacewa da a ce mi ba za ku ji tsoron wuta ba, domin jin tsoron Allah ya jin tsoron wuta, ko ba ka nan ba ne? Jin tsoron saba ma Allah, ai gara ka ji tsoron Allah ka tuna girman Allah ka ki saba mishi, ko ba haka nan ba ne? To wannan shine, don haka an shafe maf'ulun bihi afala tattaquna, an gane ko? Kuma an shafe alif domin ittaqa yana da alif, kaga an shafe ta. Ban sani ko mun fita ba a cikin wato ilmu sarf. To wannan shi dai ne takaitaccen bayani game da abin da ya shafi tafsiri na Jalalaini. Mun dan bishi mun kawo sauran maganganu, amma idan muka duba yanzu a tsarin mas'alolin da ya kamata a kawo, sai mu koma cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi, a mas'ala ta 419 yake cewa wannan aya da Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard ila akhiril aya, ya ce yadullu ala annahum mu'tarifuna anna Allah ta'ala huwa al-khaliq war Razzaq wal mudabbir. Wannan ya nuna kafirai sun yarda cewa Allah shine yayi halitta, shine mai arzitawa, shine mai tafiyar da al'amura. Wal mudabbiru li jami'il makhluqati, fa kayfa ya'tarifuna bidhalika kullihi thumma ya'buduna al-asnam. Yace abin mamaki, ya za a ce sun yarda da wannan kuma su bauta ma gumaka, tunda Allah shi ke tafiyar da al'amura gaba ɗaya. To wanda ya yarda da wannan ya kamata kuma ya yarda ya gumta wanda ba Allah ba. Yace ya an kai haka? Yace to amsar da za a bayar shine cewa su suna ganin cewa ba za a bauta ma Allah ba sai an yi mi, sai an sanya ma Allah wasita. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kaji hujjar su, sun yadda Allah shi ke tafiyar da al'amura, amma sai an sanya ma Allah wato wasita. Wannan kuma shine abin da yadda sun ka aikata cikin wannan bala'i. Allah ka yi muna tsari ko suka afka cikin wannan bala'i. الشيخ العلامة القرآني محمد الأمين الشنقيطي رحمة الله عليه ورحم الله جميع المسلمين أتكل للتافنس أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن ليذوق كركشن ونا آية سيتي قل من يرزقكم من السماء والأرض، معنى إن منش شي يتي معنى مغانا الله تيكو معنى daga nan ya ɗauko bayani.
Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul sayace wa yukhriju ila qawlihi afala tattaquna. Yace sarraha Allah ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ya faɗa ƙarara a cikin wannan aya mai daraja bi annal kuffara, cewa su kafirai yuqirruna bi annahu jalla wa ala, sun tabbatar da Allah jalla wanda yake ya ɗaukaka, wa ala madaukakin sarki kuma kenan, wa ala ya ɗaukaka kenan. Huwa rabbuhum, Allah shine ubangijinsu, ar-razzaqu mai arzitawa, al-mudabbiru mai tafiyar da al'amura lil umuri kenan, al-mutasarrifu fi mulkihi, Allah ne yake tafiyar da mulkin sa bima ya sha'u da su, wa huwa sarihun, wannan qarara ne ya ce fi i'tirafihim bi rububiyyatihi, sun yarda cewa kenan Allah shine rabbu, al-khaliqu al-maliku al-mudabbir, wa ma'a hadha ashraku bihi jalla wa ala, ya ce tare da haka kuma sun shirka da Allah madaukakin sarki. Yace to wal ayatu dallatu, ayoyin da suke nunawa ala annal mushrikina, cewa mushrikai muqirruna bi rububiyyatihi, sun tabbatar da Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne Ubangiji jalla wa ala, wa lam yanfa'uhum, amma wannan bai amfane su ba. Duk da yake sun yarda cewa Allah shine khaliqu maliku mudabbir, wannan baya amfanin su. Don mi? Zalika li ishrakihim ma'ahu ghayrahu fi huquqihi jalla wa ala, saboda sun hada wani Allah tare da Allah a cikin haƙƙin Allah. Shine mi? Shine ibada. An gane ko? Jalla wa ala. To sai kawo abin nan kenan, sai ce kathiratun kenan, wal ayatu kathiratun, an jinkirta sifa ne, ka qaulihi wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye su halicci sai ce Allah, kenan sun yarda shine mahalicci. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Sannan qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah. Yace ila qawlihi fa anna tusharuna ila ghairi dhalika min al-aya, walidha qala ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Kaga ba su yi imani da Allah face sun yi shirka, sun yi imani da Allah shine al-khaliqu al-maliku al-mudabbir, amma kuma sun yi shirka da Allah cikin uluhiyarsa. Dan kaka ce a ya za a yi a ce kuma mutum yana da imani kuma a ce masa mushriki, ko ba haka nan ba ne? Ai ba su haɗuwa ko? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba irin yadda ƴan mu'tazila sun ce to kai kajiya duk mai imani bai saba ma Allah, an ce walam yalbisu imanahum bi zulm, nan az-zulmu ash-shirku ake nufi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Amma babu wanda bai saba ma Allah sai dai ka tuba. Mun gane wannan da kyau. Sai ya ce wal ayatul mazkura sarihatun, ayoyin da anka kawo sun bayyana qarara fi anna al-i'tirafa bi rububiyyatihi jalla wa ala, wanda yadda da cewa Allah shine rabbu, shine mahalicci, shine mamallakin komai, shine mai tafiyar da komai, la yakfi fi dukhuli fi dinil islam, wannan bai isa a ce ma musulmi. Ashe dan mutun yana da Allah shine khaliqun malikun mudabbirun, ba a kiransa musulmi illa bi tahqiqi ma'ana la ilaha illa Allah, sai ya tabbatar da ma'anar la ilaha illallah nafiyan wa ithbatan. Nafiyan ya kore dukkan wani wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, la ilaha, wa ithbatan ya tabbatar da bauta ga Allah illallah. Wa qad awdahnahu fi suratul Fatiha, mallan ya ce mun faɗi wannan a cikin suratul Fatiha fil kalami ala qawlihi iyyaka na'bud. Yace amma tajahulu fir'auna, fir'auna da yayi tajahul ya nuna shi jahili ne, amma ba mi ba, ba jahili ba ne. Ka san siga ta tafa'ala a larabci tana zuwa wani lokaci at-tadahuru bi shay'i. Kaga in nice baka yayi kuka, tabaka yayi kamar kuka yake amma ba kuka yake ba. Muna ganewa? To in an ka ce jahila yayi mi, tajahala yayi kamar jahili ne, shi ba jahili ba ne. Taghaba ya mai da kanshi kamar wawa amma ba wawa ba ne. Muna gane wannan? To shine tajahala. Sha'ir ya ce falamma ra'aytul jahla fi nasi fashiyan tajahaltu hatta dhunna anni jahilu. Eh, haka sha'ir ya ce. Yace amma tajahulu fir'auna, fir'auna da yayi nuna shi jahili ne, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Li rububiyyatihi, da yayi nuna kamar bai yarda da Allah ne al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru ba, an gane ko? Li rububiyyatihi jalla wa ala, na Allah madaukakin sarki bai yarda shine Allah shine rabbu ba, fi qawlihi qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Kaji wai waye ma rabbul alamin? Waye Allah? Ina fata an fice ni. Can cikin suratul Taha kuma ya ce famar rabbukuma ya Musa, waye Ubangijinku? Malamai suka ce to nan tambaya ce, shin cikin Qur'ani an yi kuskure? Tunda can ya ce ma rabbul alamin, ko ya ce man rabbukuma. To ai tambaya kuma biyu ce, kuma duk Fir'auna ne yayi ta.
Sai malamai suka ce ko a ɗauki cewa wani lokacin ya ce faman rabbukuma ya Musa, wani lokaci ya ce ma rabbul alamin, saboda Fir'auna mi, saboda tattaunawa su tana da yawa tsakanin shi da Annabi Musa. Ko kuma a'a, man rabbukuma duka tambayar tare yayi ta, amma cikin Taha sai Allah kawo tambayar da yayi ta man, sannan kuma cikin Shu'ara sai kawo tambayar da yayi da mi da ma. Domin in ka ce man fulanin kana tambayar zatin shi, in ka ce ma fulanin kana tambayar mi sifofin shi. Kenan sai ya tambayi zatin Allah da sifofin Allah. To a Taha sai an ka kawo tambayar da ta zati, a cikin Shu'ara sai an ka kawo tambaya ta sifa, an ka rarraba su. Don haka babu cin karo cikin Alkur'ani. Malam ya ce fa innahu tajahulu arifin, ay Fir'auna ya nuna shi jahili ne, amma arifin masani na, li'annahu shi abdun bawa ne marbubun wanda ake bauta ma, saboda ana bauta mishi sai yake son yayi tarayya da Allah, shi yasa sai ya nuna kamar bai san akwai abin bauta ba in ba Allah ba. Ya nuna akwai bai yiwa a ce Allah shi kadai ne Ubangiji. Yace kama dalla alaihi qauluhu ta'ala, kamar da Allah ya faɗa, qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Laqad alimta ita ce qira'a ta jamhur, amma Imamul Kisa'i ya karanta laqad alimtu. To mun ɗauki laqad alimtu kaga ba ta dawowa zuwa ga mi, zuwa ga Fir'auna, amma laqad alimta kai Fir'auna ka sani ba wanda ya sabkar da waɗannan ayoyin illa rabbus samawati wal ard. Da kuma inda Allah ya ce wajahadu biha, mutanen Fir'auna, falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Kaga duk mutum da cewa a'a bai yadda da akwai Allah ba wanda ya hayi duniya, ashe waɗanda daga cewa su ƴan tabi'a ne, akwai c'est la nature qui se transforme, da ƴan almulhidin wanda suke cewa babu Allah irin ƴan communism, an gane ko, wanda ke cewa la ilaha babu wani abin bauta babu Allah, wal kaunu madda, duk abin da ka gani shi yayi kanshi, wannan ƙarya ce. Na fata ana fahimta ta. Akwai wanda ya inkarin rububiyya bayan Fir'auna, shine wanda ya tattauna da Annabi Ibrahim, sarkin da suke ce mami Namaruzu. To amma dai babu nassin da ni gani wanda ya tabbatar da sunan shi Namaruzu, amma dai akwai wanda ya tattauna da Annabi Ibrahim mai mulki. Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umitu. Kaga ya mai da kai ne rabbu kenan. Qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Shi kuma Fir'auna sai yayi abin nan, tunda bai yadda da akwai Allah ba, kai daga baya sai ya dawo yadda akwai Allah saboda ya ga za a mace shi, sai ce to amma shi na mai gidan Allah. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Kaje shine ogan alloli. Ashe iskanci in yayi wa mutum komai ma ne ya faɗa. Da Allah ya kyauta. To don haka dai wannan kaɗan ne daga cikin mas'alolin da sun ka zo wannan aya wadda take nuna Allah subhanahu wata'ala shine yake tafiyar da al'amura. Mas'ala biyu suka yi saura a gurguje waɗanda za mu iya istinbati ƙarƙashin wannan aya, inda Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Da ya ce yarzuqukum damiri ne nawa? Na maza ne ko na mata arama? Jam'i na nawa ne? Na maza. To ban ga an kamata ba. Bai ce qul man yarzuqukum wa yarzuqukunna ba. Kenan mata ba Allah ya arzuta su ba? Eh, wa yake arzuta mata? Wa yake arzuta maza? To nan sai an ka ce yarzuqukum ba a ce wa yarzuqukunna ba. Litaghlibi janibi dhukuri ala janibi al-inath. Wa hadha kathirun fil qur'anil karim jiddan jiddan jidda. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum. Kaga bai ce rabbakumul ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum wa rabbakunna alladhi khalaqakum ba. Wallazina min qablikum bai ce wallazina min qablikum wa qablikunna ba. La'allakum tattaquna bai ce la'allakum wa la'allakunna tattaquna ba. Allazi ja'ala lakumul arda firashan bai ce lakum wa lakunna ba. Was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum bai ce rizqan lakum wa lakunna ba. Fala taj'alu lillahi andadan bai ce fala taj'alu lillahi wa la taj'alna lillahi andadan ba. Wa antum ta'lamuna bai ce wa antum wa antunna ta'lamuna ta'lamuna ba. Taglibi janibi dhukuri ala janibi al-inath. In baka san wannan kaida ba sai a ce to ai su mata kenan ba Allah ke arzuta su ba. Ina hujja? Sai a ce a qul man yarzuqukum, an ka ce yarzuqukum, ba a ce yarzuqukum wa yarzuqukunna ba. A in baka san kaidodin ilimi ba sai wani ya zo ya ce zai yi wasa da hankalinka. Magana ta ƙarshe da ya ce da inda ya ce wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Intabih, Mun ce aljinsiyya ce. Shin alhayyu da almayyitu me ake nufi? Waɗansu malaman tafsiri sai su ce abin da ake nufi alhayyu alhayatul hissiyya, waɗansu kuma su ce da alhayyu da almayyitu na arfin alhayatul ma'anawiyya. In mun ka ce alhayatul hissiyya, wa yake fitar da mai rai daga cikin matacce? Mai rai, an gane ko, daga cikin matacce. Misali kamar kwai, matacce ne bai da rai, sai Allah ya fitar da mi dan kaza mai rai a cikin shi. Wa man yukhrijul mayyita min alhayy, wa yake fitar da matacce cikin mai rai? Kwai daga cikin kaza, kaza mai rai ce sai ta wato ta nasa kwai ko sai ya zamanto shi ko kwan nan bai da rai. Kaga nan an yi kishi alhayatul hissiyya. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, alhayatul ma'anawiyya ake nufi. Ma'ana wa man yukhrijul hayya min almayyiti, wa yake fitar da mumini cikin kafiri? Wa yukhrijul mayyita min alhayy, wa yake fitar da matacce, an gane ko, cikin mai rai? Musulmi ya haifi kafiri, kafiri ya haifi musulmi. Tunda Allah yana kiran galibi mumini mai rai, ko ba haka nan ba ne, yake dai kafiri mai matacce. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. To sai ka ce a'a, dukkan su da waccan rayuwar hissiya da ma'anawiyya duk sun shiga cikin duk aikin Allah ne, ko ba haka nan ba ne? Kaga Annabi Ibrahim musulmi ne, hayyun ne ko, baban shi mi kafiri ne, shikenan kaga an fitar da mai rai cikin mi, cikin matacce. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Ka gani ko? Shi kuma annabi Nuhu hayyun na, sai aka fitar da mi matacce daga gare shi. Ba sani ko muna fahimta ba. Kaga annabi Nuhu shi manzo ne, mumini ne, ba ma zancen imani tun da ya zama to manzo ko annabin Allah, amma dan shi mi kafiri ne. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wa nada Nuhu ibna wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Kahinan Allah na inji sakwatawa. To amma a nan intabe magana ta ƙarshe, ko in ce kafin ta ƙarshe nan, ai Allah mun ce nan ya fitar da mai rai cikin matacce da matacce cikin mai rai. To ai yana fitar da kuma mai rai cikin mai rai, in ma hayatul hissiya ce, in ma hayatul ma'anawiyya. Mumini yana iya haifi mi mumini, sannan kafiri kuma yana iya haifi mi kafiri. Kaga matacce ya fito cikin matacce, mai rai ya fito cikin mai rai, ko kuma a'a, abu matacce yana iya haifar da matacce, ba haka nan ba ne? Sannan kuma abu mai rai ko da hayatul hissiya ce, mutum yana haihuwan mutum. Kaga mutum in ya haifi mutum, in dai ya zo da rai, kaga cikin mai rai ne mai rai ya fito. To ai Allah bai kawo shi ba, saboda wancan ya fi nuna kudura ta Allah. Ba wai dan Allah bai yin wancan ba ne, a'a, fitar da kishiya cikin kishiya nuna kudura ce ta Allah. Shi yasa Allah ce allazi ja'ala lakum minash shajaril akhdari naran, ko ba haka nan ba ne? Sannan Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga cikin wuta a fitar da sanyi, ai nan ne zaka yi mamaki ko? Amma ai fitar da zahin cikin wuta ma shi ma hikima ce ta Allah, sai Allah ya so. Mun fahimci wannan da kyau. Abu na ƙarshe shine duk fi'ilan da Allah kawo fi'ili ne mudari'i yufidu tajaddud wa takrar. Yamliku mallaka shi ne, duk lokacin da ya so kwacewa sai ya ƙwace. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, aikin sa ne yau da gobe yana halitta. Wa man yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amra, shi yake tafiyar da al'amura jiya da gobe da jibi da gata da gata da gata da gata ila har abadil abidina. Afala tattaquna, ba za ku ji mai tsoron wannan sifa ba? Haka wannan tambaya ai tambaya ce da tana ba da tsoro. Malam, mu je aya ta gaba ko ba mu samu dogon bayani ba. Fadhalikumullahu rabbukumul haqq.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنا تصرفون.
Na'am, idan muka duba cikin tafsiri na at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur da yake kawo munasaba tsakanin ayat.
Ibn Ashur da ya zo ƙarƙashin wannan aya yake cewa da Allah ya ce fadhalikumullahu rabbukum, ya ce alfa'u littafri'i 'ala al-inkari, alfa'u fa'un an kawo ta ne littafri'i saboda maganar reshe ce, an gane ko? Maganar tana da alaka ne kenan alal inkari akan musun da ya zo alladhi fi qawlihi afala tattaquna, shin ba kwa jin tsoron Allah? To tambaya ce ta mi? Ta musu. To fal far'u min jumlatil maquli, an gane ko? Kenan yana daga cikin abin da an ka ce ya faɗa, qul fadhalikumullah, tunda an ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, kenan kuma qul fadhalikumullah, ka sake faɗa musu in sun yarda da Allah ne to Allah nan shine, an gane ko? Kuma da an ka ce fadhalikumullahu, zalikum in ji ba tamban zaure sun ka ce wancanenku, na fata an fahimta, an gane ko? To da mu dawo cikin Jalalaini tun da mun samu munasaba, ya ce fadhalikum wancanenku, alfa'ilu li hadhihi al-ashiya, an gane ko? Wanda ya aikata waɗancan ababen da aka faɗa muku, Allahu shine Allah wanda ya cancanta abota masa, domin uluhiyya kenan. Rabbukum shine Ubangijinku kenan. In dai ka yadda da Allah shine mahalicci, shine mi? Shine mamallakin al'amura, shike tafiyar da wani komai, to shine kuma abin bautarka. Shi yasa kawo Allahu da Ar-Rabb. Ina fata an fahimce ni. Qur'ani galibi da ya kawo rububiyya sai ya kawo uluhiyya, da ya kawo uluhiyya sai ya kawo rububiyya. Ba a iya raba su, ba yiwa ka raba su, ba zai taɓa yiwa ba. In kai yadda da Allah shine malikun khaliqun mudabbirun, to me ya kamata? Kenan ya kamata ka bauta mishi kadai. In kuma kai yadda da Allah shi kadai ya kamata a bauta masa, to dole na ka yadda shine khaliqun mudabbirun, an gane ko? Malikun li jami'il ashiya'i, kuma sannan almuttasifu bi jami'il asma'il husna was sifatil ula. Kullun Qur'ani yana ya kafa hujja da wannan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Ka gani, ubudu, ku yi bauta, wa za a bauta ma? Alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku kenan, ba wanda duk bai halicce ka ka bauta mishi. Wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ga dalilai: alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Kaga uluhiyya. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Uluhiyya, rububiyya, rububiyya, uluhiyya, ba a iya bambanta su. To fa zalikumullahu rabbukumul haqq, wancan shine ubangijin ku alhaqqu Allah, dama Allah shine gaskiya ko? Dama yana cikin sunayen Allah alhaqqu. Ina fata an fahimce ni. Fa ma za ba'da alhaqqi illa ad-dalal, menene za a samu ba'da alhaqqi, bayan gaskiya, illa mi? Illa ad-dalal, sai bata. Dan haka wannan aya Imam al-Qurtubi ya kawo matsaloli masu yawa ƙarƙashin ta, kuma lokaci yayi muna halinsa, ba za mu iya kawo su ba. To da ya ce fa ma za ba'da al-haqqi, mi za a samu bayan gaskiya, illa ad-dalal, sai bata. Mai Jalalain ya ce istifha al-haqqu ath-thabitu, kina Allah tabbatacce na, domin kalima ta haqqa tana nufin sabata, a haqqa asbata, li yuhiqqa al-haqqa wa yubtil al-batila. Sai ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, istifhamu taqririn, ma'ana ba abin da za a samu bayan shari'a sai mi? Sai bata. Ai laysa ba'dahu ghayruhu, ba a samu wani abu bayan shi. Faman akhta al-haqqa, duk wanda ya kauce ma ko yayi kuskuren samun gaskiya, wa huwa ibadatullahi, dama ita ce bauta Allah, wa qa'a fi dhalal, ya bata cikin bata. Dan haka zancen ayi ittihadul adiyan, a hada duk addinan duniya gaba ɗaya, kamar yadda Turawa sun ka kirkiro mondialisation da globalization. Wai ma'ana yanzu tunda an yi mondialisation, an yi globalization, to ya kamata kuma a yi addini guda wanda duniya za ta bi. Shine a ɗebo cikin Kiristanci, a ɗebo cikin Yahudanci, a ɗebo cikin Musulunci, a ɗebo cikin kaza, sai a haɗa, sai a yi wani addini sabo kowa yadda da shi. Wannan suna ne kafirci. Fama za ba'da al-haqqi qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din waddu law tudhinu. Musulunci shine gaskiya, duk abin da ba musulunci ba ne ba gaskiya ba ne. Kuma in baka bi Allah ba, in baka yi musulunci ba, duk abin da kai bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in baka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, addinin ka kafirci ne, wuta zaka.
Zancen wannan ya shiga yahudanci, wannan ya shiga kiristanci, wannan ya shiga cikin addinin bauta ma saniya, shanu na ƙasar Indiya, wannan ya bauta maka kaza, wannan ya bauta maka kaza, wannan ya bauta ma Allah, kuma wai duk a haɗe, a'a, duk Allah ake bauta ma, duk aljanna za a, wannan ƙarya ce. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan ita ce aqidar mu da mun kai imani da ita. Haka muka kuma haka muka fatan mu rayu da mu da gaban mu da bayan mu har mu koma ga Allah. Ban mu yarda da kewaye kewaye majalisar ɗinkin duniya ba ko ta ƙasa. Duk abin da ba musulunci ba ne kafirci ne, da ka bi shi kuma wuta kai sa su fini. Fa ma za ba'd al-haqq illa ad-dalal, mi za a samu bayan bata, bayan gaskiya in ba bata ba? Fa anna tusrafun, to ta ina ne ake juyar da ku bayan kun gane cewa Allah shi ke yin waɗannan abubuwa, kuma ta ina kuke juyawa? Ka yadda Allah shi ya halicce ka, shi ya mallaki al'amura, shi yake tafiyar da al'amura. Ka yadda Allah shi kaɗai shi ke wannan, kuma ka yadda ka bauta mishi tare da wani? Wannan ba zai yiwa ba. Kaga ta ina ne ake juya ku? Amma shaidan ne yake zuwa ya juya su, ya ƙawata musu duniya. Allah kai mu tsari. Yan uwa, lokaci yayi halin sa, wannan aya kuma mu kare bayani kanta ba, amma insha Allah ta'ala dai yau an dan fara da abin nan kenan. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa, in Allah ya kai mu da rai, za mu zo mu dora akan wannan ayar, sai mu wuce cikin bayani in Allah ya kaddara kuma ya so ya yadda. Dan za mu ja burki, abin da muka faɗa ya zaman to dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.